Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Idan kun shirya, na shirya, lokaci ne na kwararo bayani. Yau zan yi kira da gargaɗi kuma da babban murya akan ‘yan uwana mata, da fatan kun shirya. Mata, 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 so nawa na kira ku? Wallahi ku shiga hankalinku. Wallahi ku san abin da yake muku yawo a kai. Yau ɗin nan zan yi magana akan hijabi ne. Wanda zai iya saurara ya saurara, wanda ba zai iya saurara ba ya wuce. Idan za ki iya ji ki ji, in ba za ki iya ji ba ki wuce. Hijabin nan, wannan hijab ɗin ba abin rufe datti ba ne. A'a. Wannan hijabi an yi shi ne bayan kin gama kwalliya, kin gama jijji da kanki, kin gama fesa turarenki, sai ki ɗauko hijabi ki saka. Ko kuma idan za ki yi sallah, kina cikin gidanki, sai ki ɗauko hijabinki ki saka. Idan za ki je anguwa, bayan kin gama shirinki, sai ki ɗauko hijabi ki saka. Hijabin nan ba abin rufe datti ba ne. Menene dalilin damuwanku? Eh? Mene matsalanku da hijabi? Za ka ga mace ta zuro hijabin nan tana tafiya har ƙasa. Idan ta zo ta wuce kawai, wallahi sai ka kusa suma saboda ɗoyi da hamami da yake tashi a cikin jikinta. Na fita bakin aiki, ina bincike, ina ta kwatance akan hijabin nan. Na samu 'yan makarantar Islamiyya, na samu matan aure, na samu 'yan makarantar boko. Idan ka saka mace ta ɗaga hijabi, wallahi sai ka kusa rikicewa. Kai, wasu da ba sun ma fara ɗaga hijabi kawai za ka gudu. Wani irin masifa ne wannan? Wani irin tashin hankali ne wannan? Ina ce hijabi sai an gama kwalliya, an gama shafa turare, an gama natsar da jiki ake sa hijabi. Ni ban taɓa sanin an zama da hijabi abin rufe datti ba sai da na fita bakin aiki. A'a, wani irin sakarci ne wannan? Ka ga mace da wani shegen riga mai ɗan banzan datti tana ɗoyi kawai, hijabin nan shine a wanke, sannan sai su ci ɗan banzan foda a shafa, wane ne foundation ne, contouring ne, wane ne filling up ne, ga sunan dai kaza. Mutum ya shafa wurin abu 10 a jikinsa. Sannan wai sai su nemi su nuna cewa suna da wayo bayan wannan ɗoyin. Baki wanka ba, baki wanke kaya ba, baki canja brassiere ba, baki sa canja singlet ba, kina wannan warin, sai ki ɗauki hijabi ki saka. Saboda tsabagen shiririta kuma sai su ƙara ɗauko turare su shafa a kai. Dan Allah dan Annabi ku yi ma kanku faɗa. Ku dinga wanka kuna canja kaya. Idan ma ba za ku canja kaya ba, in ma riga ɗaya ne da ke hijabi ɗaya, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku dinga wankewa kafin ku saka hijabi. Kuna ganin ba za a gane abubuwan da kuke yi ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mata, idan ka taro su ta nan gefen sai su karkace ta nan, in ka taro su ta nan gefen sai su karkace ta nan. To dan Allah dan Annabi na roƙe ku. Ku ringa wanke kayan jikinku kamun ku saka hijabi. Ku daina yin kwaskwarima dan Allah, ku dinga wanka, kuna wanke hammata, kuna wanke baki. Na roƙe ku dan Allah dan Annabi. Ku daina damun mutane da wari, kuna cutar da mutane da wari. Ku ringa zuwa kuna sayan wannan shi ɗan turaren hammatan nan. Idan babu, ku je ku sayi alam, ku jiƙa alam ɗin nan, ku ringa shafa a hammata saboda hammata ya rage wari. Wani irin masifa ne wannan? Dan Allah roƙonku nake. Haba dan Allah da Annabi. Ya kuna ba da mata ne, eh? Kuna ba da ni wallahi wallahi. Da Allah dan Annabi